أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وسلامه على عباده الذين اصطفى. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da karatunmu cikin littafin Al'urjuzatul Mi'iyya fi dhikri hali ashrafil bariya lil'allama Ibn Abul Izz al-Hanafi rahimahullahu ta'ala wa askanahu Allah fasiha jannati. Dan samu ruwa wannan. Satin da ya gabata mun kwana akan baiti na 75 cikin abubuwan da suka faru a tarihin musulunci bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a shekara ta 7. Mun je a wannan shekarar ne aka farlanta aikin hajji. A wannan fa shekarar ne manzon Allah ya je yaƙin Khaibara. A wannan shekarar ne aka haramta naman jakin gida. A wannan shekarar ne aka haramta auren mutu'a. Yau za mu tashi daga kan baiti na 50 na 75, inda malam ya ce: ثم على أم حبيبة أقد، ومهرها عنه النجاشي نقد، وثم في شاة بها هدية، ثم اصطفى صفية صفية، ثم أتت ومن بقي مهاجرا، وعقد ميمونة كان الآخرة، وقبل إسلام أبي هريرة، وبعده وبعد عمرة القضاء الشهيرة، والرسل في المحرم المحرم أرسلهم إلى الملوك فاعلمي. ابن أبي العز الحنفي ya ce a wannan shekara: ثم على أم حبيبة عقد. A shekara ta 7 bayan hijira ne dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auri matarsa Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyan Sakhr ibn Harb al-Qurashi al-Qurashiyyah al-Umawiyyah. Wasu daga cikin littattafan tarihi suna cewa ba sunanta Ramla ba, sunanta Hindu. ثم على أم حبيبة أقد، ومهرها عنه النجاشي نقد. A wannan shekarar ne manzon Allah ya aure ta, kuma wanda ya ba da sadakinta shine sarkin Habasha Annajashi mai suna Ashama. Naqad, cash down ya bayar, kamar da Ibn al-Qayyim cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama Najashi ya biya masa dinare na gugan dinare, dinare 400, shine a sadakin wannan mata ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan in za ka mai da shi a kudance irin na yanzu kuma a nairance, shi a kudance dinare ɗaya yanzu ya kai kusa naira 10,000. Sai ka yi sau 400, 10 sau 100 zai baka 1000, ma'ana miliyan 1 kenan. Sai ka ce miliyan 1, kusan miliyan 4 cif cif shine sadakin wannan mata ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai abin da malaman tarihi suke ambatawa ga wata malam, in za a yi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai a ba ta nan gurin ko kada a tsaya a sallah da azumi da ibada kadai. In za a yi aure ma mutum ya takarkare iya abin da zai yi ya bayar, domin wannan yana daga cikin abin da zai sa matan su zamto suna da daraja a idan mutane, kuma auren ba za a mai da shi abin wasa ba. Amma mai yiwuwa a rahassa da ake gani ya yi yawa yana daga cikin abubuwan da suke sa ake yin saki duk inda ga dama. Malaman tarihi suna ambata dalilin wannan aure na wannan mata da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ita da mijinta Ubaidullahi ibn Jahash sun tafi zuwa Habasha. A wannan tafiya tasu, wai shi da ya je can Ya gudu daga ƙasar Makka zuwa Habasha don tsira da addininsa. Can kuma gari ne na Kiristoci, akwai manya-manyan fada, ana kuma addinin Kiristancin can. Wai sai wannan addini ya ba shi sha'awa, sai ya shiga wannan addini, sai ya mutu yana banasare. Wannan labari ya cika littattafan tarihi, kuma mafiya yawan waɗanda za su karanta maka tarihin Musulunci haka suke faɗa. Amma ya kamata mutane mu sani da manya-manyan baki, wannan labari ba gaskiya ba ne ba. Farko dai, riwayar bata inganta ba a isnadi. Hadisi ne ɗaya isnadin munqati, ɗayan kuma mu'dali. Wal mu'dalu thaqitu minhu ithnani wa ma ata mudallasan naw'ani. Wato launi ne a isnadin mai matuƙa. To shi kuma irin wannan abu da yake zai iya taɓa darajar sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya ba da shaidan ɗan ayan aljanna ne su. Sannan kuma kai yanzu ka ce ya mutu yana banasare, ka ce ya mutu ɗan wuta kenan. Yana buƙatan a samu madogara mai ƙarfi ingantacciya da za ta tabbatar da haka. Abin da ke cikin Sunan Abi Dawud na labarin rasuwar wannan mutumin, cewa ya tafi zuwa ƙasar Habasha, famata hunaka, sai ya mutu a can. Tabbas shi aka rawaito kaɗai cikin sabon manzon Allah wanda ya mutu a can. Amma cewa dalilin da ya sa a ya mutu yana ba nasare, wannan ba gaskiya ba ne ba. Wannan ruwayoyi ne waɗanda suka kawo waɗanda suke rauna na Ibnu Sa'ad a cikin Tabaqat, shi ma abin da ya ambata kenan, bai ce ya zama ba nasare ba. Akwai ruwayoyin da suke cewa ya zama ba nasare, akwai ta cikin sabuna Magazi na Waqidi, Umar ibn abuna Muhammad al-Waqidi, amma dukansu ba su inganta ba, isnadin akwai matsala. Saboda haka zance tacaccen zance, tancaccen zance shine wannan bawan Allah ya mutu yana musulmi, ba ya mutu yana ba nasare ba. Tausayawa irin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kasantuwar wannan mata ta samu kanta a yanayin da kowa yana can tare da mijinsa suna raye, amma ita ta zamto bare a cikinsu, ta zamto bata ba mijinta da ke kulawa da ita. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dan ya yujbira khatiraha, ya tausaya mata, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya share mata hawayenta. Sai manzon Allah ya tura wa Najashi da ya daura musu aure da ita. Wallahu ta'ala a'lam. Wa summa fi shatin biha hadiyya thumma istafa Safiyatan Safiya. A dai wannan shekara, tun da dama tarihi ne ake kawowa tare da zubo abubuwan da suka faru a wannan shekara, a shekara ta 7, wa summa fi shatin biha hadiyya. A wannan shekarar ne aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sammu, aka yi masa tsafi, aka sanya a cikin naman akuya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ci wannan nama, kuma wannan dafi ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama lahni. Balma wannan shine sanadin abin da ya kawo ƙarshen rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga zancen kamar haka: bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama cin mutanen Khaibara da yaƙi, bayan sun miƙa kai, sai irin abin da ake so a yi masa na tarya don a gwada cewa yanzu kan kowa ya bi, sai wata mata mai suna Zainab Bayahudiya ta shirya girki wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin na tarya. Ta san manzon Allah, tana da labarin ba abin da manzon Allah ke ƙauna cikin dangin abinci kamar nama, kamar dangin abin sha babu abin da manzon Allah ke ƙauna kamar abu mai sanyi mai zaƙi. Ahabbu ta'ami ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama al-lahm. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yu'jibuhu al-lahm. Nama na burge manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ko wannan sunna ta yi daidai da kwaɗayinku. Saboda haka ba matsala, za ka iya cin gajiya guda biyu, ka kashe kwaɗayinka, sa'an nan kuma kai sunnar manzon Allah. Hakan nan a dangin abin sha babu abin da manzon Allah ke son sha kaman alhulwa'ul barid, abu mai sanyi mai kuma zaƙi. Saboda haka wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wai baya son cin daɗi ko son abu mai daɗi ba ne ba. Ai siffarsa ne tun a cikin Attaura: yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alaihim al-khaba'ith wa yada'u anhum israhum Wal aghlal allati kanat alaihim. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya soki mutumin da yake, Qur'ani ya soki wanda yake haramtawa mutane da dan abubuwa. Kai dai abin da ake buƙata shine daɗin ka same shi ta halal. Qul man harrama zinata Allahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min ar-rizq qul hiya lil ladhina amanu fil hayati ad-dunya khalisatan yawm al-qiyamah. Ya ayyuhal ladhina amanu kulu mimma fil ardi halalan tayyiba wa la tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin dangin nama ba wanda manzon Allah yake so kamar naman akuya. A jikin naman akuya ba abin da manzon Allah yake so kamar karfata. Kai mai karfata? Shine wuya ko? Me karfata? Na san Hausa ba ta ishe ka ba. Hawa karfata ita ce kafar baya ko kafar gaba? Na'am. Ha? Kafar baya ita ce me? Ita ce karfata. Domin na kafan gaba ne ita ce me? Ka'ida a jikin nama duk abin da ya fi karanci ya fi daɗi. Kafar baya ta fi kafar gaba mai girma nama. Saboda haka damatsu su ne karfata kuma sun fi daɗi a jikin akuya sama da me. Ko da ce mutanen Bauchi ba sa cin akuya, su shi ga manzon Allah babu cikin dangin naman da yake so kamar me? Kamar naman akuya. Wannan abin nasu ba sunna ba ne ba. A ko a yanzu ma in suna kuma wannan abin da in su ce ba sa san naman akuya, a musulunci ba za a ce sun ki sunnar Manzon Allah ba. Domin akwai cikin dangin ayyukan manzon Allah abin da ba dole ne sai kai koyi da manzon Allah ba. Duk abin da yake wato ɗabi'a ce ta ɗan adam, son a kaza ko ƙin kaza, to dan manzon Allah ya so kaza, in ka so kayi daidai kuma za ka samu lada. Amma in ka ƙi wannan abin ko ba za a ce ka kyamaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Yanzu misali manzon Allah in zai zauna tarabbu yake. Yanzu dukkan waɗanda suke gabana ɗin nan babu wanda ya yi zaman tarabbu irin zaman da ake kira zaman harɗe. Haka manzon Allah in ya zauna yake. Kuma haka ne ɗabi'ar Larabawa, wannan shine zaman da suka fi so. Ko al-ihtiba, al-ihtiba'u shine mutum ya haɗa cinyarsa da yawa irin yadda Malam Hassan yayi. To sai kuma su samu wani wato zani ko wani abu nan su ɗaure mi, su ɗaure jikinsu. To Annabi sallallahu alaihi wasallama sai wannan mata ta ce to bari ta sa dafi a cikin wannan nama ta kai wa wannan mutum ya ci. Ta ce in dai manzon Allah ne wannan naman ba zai kashe shi ba, sai dai ya jikkata shi. In kuwa ba manzon Allah ba ne ba, ya fitine mu ya kwazazzabe mu, shikenan tabbas in ya ci wannan sai ya mutu, sai shikenan sai a huta. Sai ya zamto cewa ana kawo wannan nama gaban manzon Allah, manzon Allah ya kai bakinsa ya ci. Wani sahabi mai suna Bishir shi ma ya ci wannan nama. Sai ya zamto manzon Allah da zai kai tsoka ta biyu, sai naman ya faɗa wa manzon Allah da kansa cewa tare da ni akwai dafi. Sai manzon Allah ya ce a dakata da wannan cin nama, domin ya bani labari da kansa cewa yana ɗauke da dafi. Shi wancan sahabi da ya riga ya kai bakinsa, take bayan wani lokaci sai ya ce gagarinku, wannan dafi ya murɗe shi ya faɗi ya mutu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira wannan mata, ita ma aka tsaida mata mai haddi saboda ta kashe wani. Saboda an kira ta cewa ke kika kawo wannan abinci? Ta ce eh. Kin san me kika sa ciki? Take ce, ta ce eh. Ta ce, aka ce mata me? Ta ce dafi ne. Aka ce mata me yasa kika saka? Ta ce na saka ne saboda in kai ba manzon Allah ba ne ba, in ka ci sai ka mutu. Duk wanda ba manzon Allah ba ya ci wannan abinci sai ya mutu, wanda kuma ya ce annabin Allah ne, Allah zai ba shi kariya, in ya ci ba dole ya mutu ba. Amma duk da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsayar mata da haddi saboda ta kashe wani daga cikin sahabban manzon Allah. Shi ka manzon Allah wannan naman yana wahalar da shi. Sau da yawa rashin lafiyar manzon Allah yana bujirowa ne daga baya a sakamakon cin wannan nama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi. Hatta a rashin lafiyarsa na ajali, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wato dafin da aka sa min a Khaibara ya kasance yana bijiro mini, inji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, hamamansa yana hawa kaina. Wanda malamai suke cewa sanadin rasuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba a take ba shine cin wannan nama sallallahu alaihi wasallama. Domin ta ce dama in dai ba manzon Allah ne ya ci Ya ci ba a wannan lokaci a take zai mutu, kuma ga wancan da ba manzon Allah ba ya ci din kuma ya mutu. Bayan an kammala yaƙin Kaibara, an ci nasara akan Yahudawan Kaibara, to anan kuma sai aka kamo kuyangi waɗanda aka kama su bayan gwabzawa da yaƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya raba wa sahabbansa kuyangi. To akwai wani sahabin manzon Allah mai suna Dihya ibn Khalifat al-Kalbi. Akwai Dihya ibn Abdullah al-Kalbi wanda mala'ika ke rikidewa ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a siffarsa, wanda ake buga misali da shi a wajen kyau. Akwai kuma Dihya ibn Khalifat al-Kalbi. Shi wannan Dihya ibn Khalifat al-Kalbi shine wanda Safiyatu bintu Huyay ibn al-Akhtab, wacce take 'yar sarkin Khaibara, kuma mamijinta Kinana ibn Sallam ibn Mishkam, shi kuma wato yaro ne wanda ke tashin kuɗi, aka kashe shi a wannan yaƙi, aka kuma kama matarsa a matsayin kuyanga. Safiya bintu Huyay ibn al-Akhtab ta faɗa a cikin rabon wancan sahabi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan sahabi da ya keɓe da ita, bai taɓa ta bai ko ya take ta ba, amma dirinta kawai da ya gani, da yadda ya ga kyanta, da yadda take dakwalwa, sai ce kai wannan tafi ƙarfi na. Ta ce waye ce wannan sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan ita ce sunnar gaskiya, ba irin yadda ake yi yanzu, in malam ne ba za a bashi ba ta ba sai ta annabi, sai wacce ta kasa auruwa sai a ce to malam muna karuwa da kai, Allah ya saka da alheri, wato muna so mu haɗa zuriya da kai, sai a nemi wata gurguwa sai a haɗa ka da ita, a maka wayo a ce baka ta annabi ba za ka sha wahala ba wai saboda kai almajiri ne, baka san me ka ji daɗin duniya. Man haqqul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadi. Ai kamata yayi malam ne a bashi da kwalwa. In aka ba wa malam da kwalwa sai ya samu kwanciyar hankalin da zai muku karatu yadda ya kamata, domin a ya haddato karatun ya zo kuma ya faɗa muku shi cikin nishaɗi. Amma yana yin karatun kuma a burkice, kaga akwai matsala. Saboda haka sai ce wannan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ya kai manzon Allah aka faɗa wasu tarihinta kuma ga ta 'yar sarki ce. To kamar yadda muka ji, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan tausayawa da yawa daga cikin matan da suka sami wato suka shiga halin ni'asu, kamar yadda ya tausayawa Ummu Salama, kamar yadda ya tausayawa Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyan. Hakan nan ko manzon Allah idan aka samu 'yar manyan mutane, ko da an ci su da yaƙi, to manzon Allah yakan aure ta saboda ya ƙulla alaƙarsa da wannan ƙabila, kuma ya ba ya mutunta masu mutunci. Don a musulunci ba cewa aka yi don ana musulunci duk gaba ɗaya shikenan kuma waɗanda suke da daraja a wulaƙanta su ko a ɗauke su ba a matsayin kowa ba. A'a, daraja ce Allah subhanahu wata'ala ke ba wa kowa. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din daraja liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un. Allah ce nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, mu muka raba rayuwa a tsakaninsu, mu muka raba arziki a tsakaninsu, mu muka raba matsayi a tsakaninsu. Wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din daraja, muka sanya wasu sun fi wasu matsayi, wasu sun fi wasu daraja. Liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya, dan wasu su riki wasu a matsayin leburori. Wa rahmatu rabbika khairun mimma yajma'un, rahamar ubangijinka ita ce mafi alheri kan abin da suke tarawa. Saboda haka musulunci yana girmama masu girma, yana mutunta masu mutunci, yana kaddara masu matsayi. Musulunci wannan bai ci karo da mai karantarwar musulunci ba. Kamar da muka karanta a baya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya auruwa Juwairiya bint al-Haris, yar sarki a Banu Mustalik a Ghazwatul Muraisi. Hakan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mun ji nan ya auri Safiya bint Huyay ibn al-Akhtab. Thumma istafa Safiyatan Safiya. Shikenan a cikin waƙar malaka thumma istafa, a wannan guri ne dai manzon Allah ya zaɓi Safiyatan, mata mai suna Safiyatu bint Huyay ibn al-Akhtab, Safiya wacce ke mai mashishi kaɗai, mashi kansa sallallahu alaihi wa sallama. ثم أتت ومن بقي مهاجرا وعقد ميمونة كان الآخرة. ثم أتت ita da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya aura, ba wannan ake nufi ba.
Ana nufin wacce aka ambata gabanin wacce wannan ita cewa Ramla bintu Abi Sufyan. A baitin farko mun ji yadda malam ya ce: thumma ala Ummi Habibatin aqad wa maharaha anhu Najashi naqad. To nan gurin ita Ummu Habiba wacce Najashi ya biya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dinare na gugan dinare 400. Thumma atat wa man baqi muhajira. Domin kun san manzon Allah gabanin ya hijira ya tura wasu Habasha har sau biyu ko? To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kaura zuwa garin Madina, so wasu daga ciki ba su yi ƙasa a gwiwa ba, sai suka yi maza maza suka kaura tare, suka koma inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma. Wasu kuma suka ɗan yi jinkiri gudun kada su yi gaggawa irin gaggawa da ta sa suka dawo a karan farko zuwa Maka, amma sai suka tarar da labarin ba kamar yadda suka zata ba. Amma yanzu bayan sun samu tabbacin cewa ai manzon Allah ya samu gindin zama kuma har ma ya kafa daular musulunci a garin Madina, labari ya gama ko'ina, ana tabbaci. Wannan yasa a shekara ta 7 waɗanda suka rage ba su yi hijira ba daga Habasha zuwa garin Madina sai suka yi hijira suka koma gaba ɗaya, ba wanda ya rage cikin waɗanda suka tafi can daga garin Makka. Sai ya zamto suna da ladan hijira guda biyu, su ba kamar sauran ba, sun yi hijira zuwa Habasha, sa'annan kuma sun yi hijira zuwa Madina. Thumma atat, ita Ummu Habiba sai ta zo wa man baqi, da waɗanda suka rage a ƙasar Habasha, muhajira, suka zanto suka zo suna masu hijira. Wa aqdu Maimunata kana al-akhira, kuma a wannan shekarar ne dai duka manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya aure Maimunatu bintul Harithi al-Hilaliyatu radiyallahu ta'ala anha. Wa kana al-akhira, ita ce kuma ta ƙarshe cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ta ƙarshen da manzon Allah ya aura ita ce Maimunatu bintul Harith. Ta farko ita ce Khadija bintu Khuwailid, ta biyu ita ce Sauda bintu Zam'a, ta uku ita ce Aisha binti Abi Bakr Siddiq, ta huɗu ita ce Hafsa bintu Umar ibn al-Khattab, ta shida ita ce wa Ummu Salama bintu Asad ibn al-Asadiyya, ta bakwai ita ce Zainab bintu Khuzaima al-Hilaliya, ta takwas ita ce Zainab bintu Jahshin, ta tara ita ce wa ita ne Juwairiyatu bintu al-Haris, ta 10 ita ce me? Ita ce Safiya, ita ce Ummu Habiba, ta 11 ita ce wa? Ba ita ce Maimunatu bintul Harisi alme al-Hilaliya. Haka suke a jere. Ta farko wanda ya manzo Allah ya fara aura na Khadija, ta ƙarshe kuma ita ce wa Maimunatu bintul Haris al-Hilaliya. Wa qablu islamu Abi Huraira wa ba'du umratul qada shahira. Wa qablu, gabanin auren wannan mata, islamu Abi Huraira, gabanin aurenta ne Abu Huraira Abdurrahman ibn Sakhr ne Dausi ya musulunta. Abu Huraira shi ma ya musulunta a yaƙin Khaibara ne, ya musulunta a lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yaje yaƙin Khaibara. Lokacin da suka zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa me, cewa ya zo yana musulunta, ya zo ya musulunta. Amma duk da yake cewa shekararsa 3 ko 2 ma da rabi da manzon Allah kaɗai, amma ya fi kowa rawaitowa hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya saka miyagu masu zagin sahabbai suke masa azanci da cewa wai ai kasurgumin makaryaci ne, in ba haka ba yaya za a yi a ce bai zauna da manzon Allah da yawa ba, amma ya fi kowa yawan hadisai. Imam al-Bukhari ya ba mu labarin dalilin da ya sa Abu Huraira ya fi kowa yawan hadisai. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbansa, waye daga cikinku wanda zai Shimfiɗa gwadansa na hau na zauna, wanda daga wannan rana ba zai taɓa manci abin da na faɗa ba. Kafin ka ce kwabo, farat sai Abu Huraira ya shimfiɗa gwadansa, manzon Allah ya hau ya zauna. Ya ce tun daga wannan rana ban taɓa mance wani abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ba. Tun daga wannan rana ban taɓa mance abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ba. Kaji dalilin da ya saka ya fi kowa yawan hadda. Na'am, su bakwai ne waɗanda suka fi kowa yawan rawaitar hadisan manzon Allah, amma Abu Huraira duk a cikinsu ma ya masu zarra. Sab'un min as-sahabi fawqa al-alf qad naqalu min al-hadisi an al-mukhtar khair mudar, Abu Huraira, Sa'ad, Jabir, Anas, Siddiqatun, kadha Ibn Umar wa Ibn Abbas. Sab'un, mutane bakwai cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fawqa al-alf qad naqalu, kowa ya rawaci sama da hadisi 1000. Abu Hurairata, Abu Huraira ya rawaci sama da hadisi 5,000 daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abu Huraira, Sa'ad, Sa'ad ibn Abi Waqqas, Jabir, Jabir ibn Abdullah, Anas, Anas ibn Malik ibn Anas al-Ansari, Siddiqatun, sai Aisha radiyallahu ta'ala anha, as-Siddiqatu bint as-Siddiqa, kaza Ibn Umar wa Ibn Abbas, daga Abdullahi dan Umar kuma da Abdullahi ibn Mas'ud al-Thaqafi radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Saboda haka Abu Huraira shi ma a wannan shekara ya musulunta. Wa ba'du umratul qada shahira, bayan waɗannan abubuwa dai kuma duk a wannan shekarar ne fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umrar biyan bashi wacce take shahararriya. Annabi sallallahu alaihi wasallama a tarihinsa yayi umra sau huɗu, yayi aikin hajji sau ɗaya. Umrar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta farko ita ce wacce manzon Allah ya yi mafarkin cewa gashi yana ɗawafi, ya tara sahabbai kimanin mutum 1000 suka tumfari garin Makka don su yi umra. Da suka je Hudaybiya, Ƙuraishawa suka dakatar da su, suka hana su. Amma sai ake ƙirga wannan abu a matsayin manzon Allah ya yi umra. Saboda me? Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kudurta niyya, ya yi iya abin da zai yi, sauran abin da ya gagara Allah ya isar masa. Saboda haka shi ya sa ma abin da manzon Allah ya taho da shi na abin yanka ya yanka, sallallahu alaihi wasallama. Kuma mutane a lokacin suka yi tahalluli, suka cire ihrami, suka sanya kayan gida, tunda umra ta riga ta kare. Umra ta bi ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ita ce umratul qada, wanda za mu ji labarin ta yanzu. Ita ce umrar biyan bashi, domin in ba ku manta ba, a sulhu Hudaybiya an yi yarjejeniya tsakanin manzon Allah da Qurayshawa cewa bana dai kan ba zai umra ba, amma idan Allah ya kai mu shekara mai zuwa ya zo ya umra. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya dawo daga yaƙin Khaybara, wata ɗaya kawai yayi, a watan Zulqa'ada, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kama hanyar tafiya Maka dan ya je yayi umra sallallahu. Tunda sun riga sun yi alkawari wa manzon Allah, sai suka yi da fifi, suna ƙinsa suna sansa, suna ƙinsa saboda abin da ya zo da shi, suna sansa saboda ɗan uwansu ne, kuma suna so su yi gulma sa'idawa su kalli yaya manzon Allah yake tsawon shekara wajen 7 ba mu gan shi ba, sallallahu alaihi wasallama. Wannan ya saka sai aka samu 'yan kunji-kunji suke ta yada labari cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zaman da ya yi a garin Madina ya bushe, ya rame, ya zama siriri, in ka gan shi ƙwarangwal, jikin ba nama, kai ka ce iska in ta kada ta ɗauke shi ta je ta jefar. Wannan yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce tunda suke faɗin haka kanmu, in mun je za mu yi umra, kowa ya buɗe allon kafaɗansa na dama, sannan idan zai zagaye ɗakin Ka'aba ya zagaya da ƙarfin jikinsa. Manzo Allah ya ce, kamar da Imam Muslim ya rawaita cikin Sahih, yake cewa irmilu liyara al-mushrikeena quwwatakum, in kun je za ku zagaye ɗakin Ka'aba, ku zagaya da jikinku gudu gudu, sauri sauri, dan mushrikai su san cewa har yanzu kuna da sauran ƙarfi. Wannan dalilin yasa ake siffa, ake sunnar buɗe allon kafaɗa, ake zagaye uku na farko a guje-guje.
Me yasa ba a daina ba tun da yanzu kan babu a Qurayshawan? Saboda manzon Allah bai daina ba. Me ya rage mana? Sai mu yi irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka ga yayi a koyaushe. Wa ba'du umratul qada shine umran biyan bashi, ash-shahiratu, wacce take shahararriya. والرسل في المحرم المحرم أرسلهم إلى الملوك فاعلمي. والرسل، manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya je yayi umran biyan bashi, ya dawo garin Madina. Tun tsakanin garin Makka da Madina a tafiyar kafa a lissafi irin na da kwana 8 ne. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin kuma dole musulunci ta kara ƙarfi, sai ya rubuta wa manya-manyan sarakunan duniya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya rubuta musu wasiƙa. Wa rusulu, manzannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ya aika su zuwa gurare daban-daban. Ya aika wa Kaisar sarkin Rum, ya aika wa Yazdarij sarkin Farisa, ya aika wa Muqawqi malikul Aqbat, ya aika wa Hiraql sarkin Iliya. Hakan nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sake aikawa Najashi. A cikin wasikar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kusan iri ɗaya ne, yace: "Bismillahir rahmanir rahim, min Muhammadin rasulillah, aslim taslam wa yu'tika Allahu ajraka marratayn, fa in tawallaita fa innama alayka ismul alqurra'in aw ismul arisiyin." Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, daga Muhammadu manzon Allah, aslim taslam. Wannan ba barazana ce ta ƙarfin soja ba, duk da yake cewa lafazin zaka iya fahimta sa a matsayin barazana ta ƙarfin soja. Aslim, ka musulunta, taslam, sai ka kuɓuta. Ka musulunta sai ka kuɓuta daga shiga wuta. Aslim taslam, fa in tawallaita, in ka juya baya, fa inna ma alayka ismal irisiyin, ai alhakin ma wato manoman ƙasar ka ma yana kanka a matsayinka na jagora, wanda da yawa daga shi mutanenka ba za su musulunta ba saboda ganin kai baka musulunta ba, amma da ka musulunta ko dan fadanci ma wasu sa musulunta. Saboda haka tunda dai kai ne jagoransu, kamar da ranar gobe kiyama ya kudumu qawmi me abuna ya kudumu me fir'auna ya kudumu me يوم القيامة فأوردهم النار فبئس الورد المورود. Cewa ranar gobe kiyama Fir'auna shine zai jagoranci mutanensa shiga wuta. Shehunai wanda suka batar da mutane su za su jagoranci yan ɗariƙar su zuwa mai wuta. Duk wani wanda yake jagoran bata shi zai jagoranci batattun da ya batar zuwa mai zuwa wuta. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura manya-manyan sahabbansa. Akwai Amr ibn Umayya ad-Damri, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya tura shi zuwa gurin Najashi. Dihya ibn Khalifat al-Kalbi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tura shi zuwa gurin Kaisar sarkin Rum. Abdullahi ibn Hudhafa as-Sahmi, shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura shi zuwa Kisra. Hatib ibn Abi Balta'ata, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura shi zuwa gurin Muqawqis sarkin Misra, da kuma wasu ma waɗanda ba ambata ba, kamar Herakl, shi ma an tura masa manzanni. Wasu daga cikin sarakuna sun tarbi wasikar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da daraja, wasu kuma sun wulaƙanta. Waɗanda suka wulaƙanta wannan sako na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su suka wulaƙanta daga baya. Waɗanda kuma ba su wulaƙanta 'yan saƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, ba su wulaƙanta ba ko da kuwa mulkin su bai ci gaba da wanzuwa ba. Wannan ke gwada da'awa akan iya yin ta a rubuce. Idan kana so kai ma wannan nasiha, za ka iya rubuta masa wasiƙa. Wani shugaba kana so ka masa gyara, za ka yi masa me? Za ka yi masa wasiƙa. Wa uhdiyat Mariyatul Qibtiyya fihi wa fi thaminati sariyya limu'tatin sarat wa fi siyami qad kana fathu al-balad al-harami. Wa uhdiyat Mariyatul Qibtiyya. A dai wannan shekara ne aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kyautar baiwa Mariya al-Qibtiyya, ba Qibtiyya.
Kun san asalin Masar ba Larabawa ba ne ba, ko kuma in ma mun ce Larabawa ne, amma sunan ƙabilar su Al-Aqbat. Shi yasa a yanzu waɗanda suka musulunta ba sa jingina kan zuwa ga wannan Al-Aqbat. Waɗanda ba su musulunta ba, tunda yanzu a ƙasar Misra kashi 5% na ƙasar Misra ba musulmai ba ne ba. Eh, su ne ƙasar Larabawa da suke da population mafi girma na Kiristoci. Akwai kimanin Kiristoci miliyan 5 a ƙasar, yayin da ƙasar Lebanon su kuma suka fi kowace ƙasa yawan percentage ɗin Kiristoci, amma saboda ƙasar ƙarama ce, sai ya zamto adadinsu bai kai na Misra ba. 20% na ƙasar ba musulmai ba ne ba, Kiristoci ne, yayin da 30% 'yan Shi'a, 50% kuma Ahlus Sunna. Hakan nan ƙasar Palestine, 50% na ƙasar su ma ba Kiristoci ne, tunda yanzu waɗanda suke tafiya hajjin Kiristoci daga ƙasashen Afirka, kasan ba duniya bayan da ake zuwa hajjin Kiristanci ban da Afirka. Eh, da abin siyasa ne ya kasa ne. So tunda babu wannan maganan aikin hajji a cikin littafinsu, so ba su zuwa ƙasan Isra'ila, ba su zuwa Tel Aviv, ba su zuwa Nasira, ba su zuwa, suna zuwa Bait Laham ne, Bait Lahiya, suna zuwa kuma wasu yankuna na Diffal Garbiya, sai kuma birnin Kudus. Na'am. To cikin sarakunan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta musu wasiƙa akwai Al-Muqawqis, sarkin Akbat. Shi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta masa wannan wasiƙa, ya karɓi wato wasiƙar manzon Allah da daraja, yayi wato goma ta arziki waɗan saƙon manzon Allah. Wasiƙar manzon Allah ma sawa yi aka mata wani gandame man akwati na ƙarfe, aka yi wa ƙar akwatin kayan ado, aka ƙawata shi da zinare, aka jefa mai wannan wasiƙa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma da zai dawo sai dubi wata zureriyar mata baiwa, ya ce wannan a kai wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kyauta daga wannan sarki. Bai musulunta ba, amma ya fi kowa. Shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi har yake yin nasiha wa musulmai da kada su ci zarafi ko wulaƙanta Akbat Masar, don ya ce mutane ne da suka mai yi masa kara, suka yi masa arziki sallallahu alaihi wasallam. Shi in ka masa abin kyau, abin kirki, baya taɓa mantawa sallallahu alaihi wasallam. Dan shine mai cewa man sana'a ilaikum ma'rufan fakafi'uhu, fa idza lam tajidu ma tukafi'unahu fad'u lahu hatta taraw annakum qad kafatumuhu. Cewa duk wanda ya muku kyakkyawa ku saka masa, in ba ku da abin da za ku saka masa, ku yi ta masa addu'a har sai kun ga kun saka masa, sallallahu alaihi wa sallama bi abi huwa ummi. To shi yasa malamin a cikin waƙe ce wa uhudiyat Mariyatul Qibtiyya, aka yi wa manzon Allah kyauta duk a wannan shekara ta me, ta Mariya Baqibtiya, wacce aka tura Hatib ibn Abi Balta'ata da ya kai wasiƙar wannan sarki. Fihi wa fi thaminati sariya, a dai kuma wato wannan shekaran ne aka tada wata asariya, wata tawaga. Domin kamar da na faɗa tun a farkon littafin, akwai terms guda biyu da malamai ke amfani da shi. In ka ji malamai sun ce ghazwatun, ghazwatu Badrin al-Kubra, ghazwatu Uhudin, ghazwatu Khaybar, ghazwatu al-Muraisi', ghazwatu al-Ahzab, yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kansa ya jagoranta aka fita. To an samu irin waɗannan yaƙuƙuwa har guda 21 a tarihin musulunci. Sariya kuma tawaga ce ta mahara da manzon Allah ke tura su su je su yi wani special assignment a wani guri, ko dai an samu wasu tsokanan musulmai, ko suna shigewa musulmai hanci, Ko suna yi wa musulmi zagon ƙasa, sai a tura manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tura wata tawaga ta je ta yi maganin su. To irin wannan tawaga da manzon Allah baya cikinta, ba a kiran wannan yaƙi da ghazwatun, ana kiranta da sariya. Yace wa fi thamina, a shekara ta 8, as-sariya, aka sami wani wata tawaga wacce limu'tatin, ita ce ghazwatu Mu'ta ko sariyatu Mu'ta sarat. To a wannan shekarar da ta tafi, wato a wannan yaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu'jizarsa ta bayyana. Kuma wannan yaƙin yana daga cikin yaƙuƙuwan da bai zo wa musulmai da suke so ba, dan kuwa a farkon yaƙin musulmai sun ji jiki ba ƙarami ba. Imam al-Bukhari ya rawaici hadisi daga Anas dan Malik cewa manzon Allah yana huɗuba, yana yi wa mutane wani zance, sai aka ji manzon Allah ya karkatar da maganar, yana ba da labarin abin da ke faruwa na wasu na mayaƙan da ya tura, sai yake cewa mutane: akhadha rayata Zaidun fa usib. Dama a cikin hadi wani ikon Allah, wannan yaki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da za ta tafi, sai ce ya tura shi ƙarƙashin Zaid ibn Harisa ne. Wannan Zaid dai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke matuƙar son sa da kaunarsa, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya taɓa riƙe sa a matsayin ɗako. Qur'ani ya sauko ya hana cewa ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khatamun nabiyyin wa kana Allahu bi kulli shay'in alima. Ko cewa ya ce idan an cina, idan an kashe, idan an kada mai Zaidu, to Ja'far ya karɓa. Idan an kada Ja'far, Abdullahi ibn Rawaha ya karɓa. Tun a farkon yaƙin haka aka faɗa. To manzo Allah na cikin huɗuba kawai sai ya ji, sai aka ji manzo Allah ya fara cewa: akhadha rayata Zaidun fa usib. Lalle Zaid ibn Harisa ya riki wannan tuta iyakar riƙewarsa, amma an kada shi. Thumma akhadhaha Ja'far, sai Ja'far ibn Abu Talib ya karɓa, fa usiba, shi ma suka kada shi. Thumma akhadhaha Abdullah ibn Rawaha, Abdullah ibn Rawaha shi ma ya karɓa, aka kada shi. Abdullah ibn Rawaha, bayan an kada Zaid ibn Harisa, an kada Ja'far ibn Abi Talib, yanzu sai daurin sai ya zo kan da ya ga yadda ake kashe musulmi, ya ga bai ci zama ba, yana karɓar tutar sai ya ɗauke ta haka yi wani waƙe, take wasu suka haddace shi: aqsamtu ya nafsi la tanzilinna, la tanzilinna aw li tukrahinna, qad ajlaba an-nasu wa shaddu ranna, ma li araki takrahina al-janna. Yayi waƙe, yayi waƙe, ya kirari, ya tuna Allah, kawai sai ya mai ya furmutsa shi ma, fa usib, sai ya kashe shi a wannan yaƙi. Wa inna ainihi la tadhrafan. Sai to dama kuma akwai wani kuma wanda shi ba ce ya karɓa ba, amma kuma yana cikin mai yaƙin, Khalid ibn Walid Saifullah al-Maslul, da ya ga tun da guri ya zama bayan da aka iya, idan guri ya yi guri ba shugaba, dole ka naɗa kanka na mai shugaba na wani lokaci, ko idan kana ganin kana da wannan courage din. Saboda haka maza maza sai mai Khalid ibn Walid sai ya karɓa. Ana cikin yaƙin ya canja strategy mai yaƙin, fa fataha alaihi, sai aka mai, sai Allah ya bashi mai nasara. Nasarar da aka ci, yayi withdrawing din mai troop din ne, troop ne ake na modern language, yayi withdrawing din mai, ya ci ya janye daga mai rundunan ne. Shi ne aka ce mai, sai maza ce: thumma akhadhaha Khalid ibn Walid min ghairi imratin. Yace sai Khalid ibn Walid ya karɓa min ghairi imratin, duk da cewa shi ba naɗa shi aka yi ba. Fa fataha Allahu alaihi, fa fataha Allahu alaihi, sai Allah ya buɗe masa, Allah ya sa muka ci nasara a hannunsa. Amma yasurruni aw qala ma yasurruhum annahum indana. Sai ce ga shi nan ne su sun me sun tafi, amma fa su da suka tafi nan lahira ba sa taɓa wai farin cikin a ce wai da yanzu suna tare da mu da ya musu. Su yanzu can ya musu nan da su mu ne nan muke cikin wahala, ko ba haka ba? A cikin mun nan babu mutumin da yana da tabbacin cewa aljanna zai tafi in an jima, in aka ce mutum zai ce bismillah.
Duk abin da ya sa muke razane, ba wanda ya san masa, ko ba ka ba? Wannan dan baka dan ƙara sarara maka kame ka ƙara iya abin da zaka iya yi na kyakkyawan aiki. Haka ya kamata. Amma shine wanda ya fika jimawa a duniya, ya kamata a ce ya fi ka aiki mai yawa, ya fi ka tarin lada mai yawa. Haka ya kamata. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa mafi alherin mutane wanda shekarunsa suka yawaita, ayyukansa suka kyautata. Mafi sharrin mutane wanda shekarunsa suka tsawaita, ayyukansa suka mummuna. Idan mutum ya zamto cewa gashi har ya tsufa amma bai daina aikin mai munanan ayyuka ba kuma, to kaga irin wannan mutumi, wato mutuwarsa ta fi rayuwarsa alheri. Kamata yayi in kayi abin da kai na samartaka, kayi abin da kai na lokacin kana da ƙarfin jikinka, yanzu jikinka ya zo ba shi da ƙarfi, babu abin da dama ce Allah ya baka da ka tuba kai kyakkyawan aiki, ko ba haka ba? Saboda ka ni a fahimta ta ba abin zargi ba ne wadan a ce mutum bayan sai ya yi ritaya sa'an nan ya zo masallaci ya riƙe carbi. Wannan ma alheri ne. Wanda ka gama haka Allah na nufinsa da haka, alheri Allah yake nufinsa da shi. In Allah ya ga dama, inda Allah ya ga dama, sai lokacin da ka yi ritayan kake kuma kake da kuɗi, sai Allah ya ɗora maka son wani abu, ko ya ɗora maka mai son mata. Idan ta cewa kana da 'ya'ya da jikanu, amma sai ka ringa biyan kuɗi kana tafiya ƙasashen Turai, kana zuwa kana mai iskanci da karo a can gurin, musiba ce. Amma har Ubangiji Allah ya karkatar da lamarinka zuwa masallaci, muna karɓan ka me hannu biyu. Mu da ma da muke ciki, Allah ne kaɗai ya san me makomar mu. Musulunci a daidai kowa yake, anna a musulunci mutane babu wani magana.